Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wannan da ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kafin dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A wannan mako insha Allah mai albarka za mu yi barnamij ɗinmu wanda yake mai take wato matsalolin basir, wato mashakil bawasir. Wannan barnamij ko maudu'i ko topic ya ƙunshi abubuwa guda tara. Na farko za mu magana akan mahuwal bawasir, menene ma shi kansa basir. Abu na biyu za mu magana akan mahuwa anwa'ul bawasir, wanne irin nau'uka basir, nau'i nawa yake da shi, wato kashe-kashe nawa yake da shi. Sai na uku, wa ma a'radul bawasir, wa'anne abubuwa ne suke bijirowa mutum ya gane cewa yana tattare da basir. Sai na huɗu, wa ma asbabul bawasir, wa'anne dalilai ne suke sabbaba, suke haddasa wannan basir ɗin. Sai na biyar, albawasir makhthura, wato akwai wani basir da ake ce da shi bawasir makhthura, basir ne wanda yake da wahala ta magani. Sai na shida, awamil khatar, wato akwai ma huwa awamil khatar, waɗanne ayyuka ne da suke da haɗari wanda mai basir, wanda Allah ya jarrabe da basir, zai ƙoƙari ya nisance su. Sai na bakwai, ma huwa mudha'afatul bawasir, waɗanne abubuwa ne suke ruɓanya ciwon basir ya ƙaru. Sai na takwas, mata yajibu muraja'atu tabib, wai idan basir Allah ya jarrabi mutum da basir, to wane lokaci ne ya kamata mutum ya je ya ga likita? Sai na tara, ma huwal wiqayatu bil bawasir, wa'anne hanyoyi ne za a bi da nasihohi da za a samu daga masana wanda mutum zai kare kansa dangane da kamuwa da wannan matsala ta basir, wanda shi ma kansa basir ɗin, uwa masu albarka, shi ma ya zama dai ruwan dare, zama dai ana yi, gashi muna nan. Cimar ita ma ga ta nan, zaƙi da maiƙon duk sha ake. Hasali ma mutane suna cewa ai shi ya kawo birni, wanda duk dai faɗe ne wannan. Duk inda mutum yake ya kiyaye lafiyarsa, domin lafiyar nan ba a sayan ta da kuɗi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu lafiya. A gurguje, saboda yanayi na lokaci, za mu yi magana a wannan mako insha Allah a duba mahanga ga baki ɗaya ta likitoci akan ma'anar basir. Wato ma huwal bawasir fi nazaratul amma, me basir a mahanga ta likitoci ta ilimi baki ɗaya, me ake nufi da basir? Wa albawasir hiya awridatul mutawarima fi sharji. Wato idan an ce basir, wani abu ne wanda yakan sami wato cikin mutum, duburarsa, akwai wata ‘yar jijiya da take Tsakanin dubura wata tafi har ta je wa wato al'auran namiji. Wal mustaqim sufla, wanda kuma ta miƙe zuwa ƙasa. Tashbahu dawali wurida qad tansha al bawasir dakhil mustaqim bawasir dakhiliya. Wato ita wannan jijiyar ko wannan ƴar tsokar, wato tana tafiya ne a hankali a hankali ta miƙe har ta haddasa mutum basir na ciki. Basir na ciki kowa riga ya sani shine za ku ga cewa mutum cikinsa na kumbura, yana ƙara, yana ƙugi, yana murɗawa, yana sa yawan hutu, yana sanya masa wato yawan tsugunno, mutum ya daɗe yana tsugunno, ka ga ya kasa yin komai, wani ma sai ya yi kuka, musamman yara haka. Wanda shi ne a taƙaice. Ya ce, au tahtal jildi haula sharji, ko kuma gefen duburar mutum, gefen duburarsa ka ji ya ɗan kukumbura, ya ɗan kumbura, shi ba tsiro ya yi ba amma ya kumbura. Wannan alama ce ta cewa yana dab da ya iya fitar da ƙurji. Tusamma bawasir kharijiya, shi kuma wannan shine ake cewa basir wato na waje, amma me dakhiliya. Sayusibu nahwa salasa min kulli arba'a balighin bawasir bil bawasir min waqtin akhar. Wato akan samu kwatankwacin mutane uku zuwa mutane huɗu wanda suke balagaggu da suke ɗauke da wannan matsala ta basir. Kun ji fa? Min waqtin lil akhar, daga wani lokaci zuwa wannan. Yujad adadan min al asbab, ana samun dalilai da yawa li isabati bil bawasir wanda suke haddasa kamuwa da wannan matsala ta basir. Walakin fil ghalib, sai dai mafi rinjaye, yakuna sababan ghaira ma'ruf. Wasu abubuwa, wasu dalilan sukan zo ne ba tare da an san wani irin dalili ne ya haddasa mutum wannan basir ba. Wannan shi ne a taƙaice, 'yan uwa masu albarka, akan basir. Kuma nan muka kawo ƙarshen wannan wato maudu'i mai albarka. Insha Allahu ta'ala bi mashi'atihi, sati mai zuwa za mu ɗora akan wato topic na biyu, ko kuma akan nukuɗa ta biyu, ko maudu'i na biyu, wato anwa'ul bawasir. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kar dai a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.